A yau na zo mana da bidiyoyi ne guda biyu, kuma ina so ne a yi mana alƙalanci tsakaninsu. Bidiyo na farko shine wannan.
لا، الصلاة خلف الشيعي لا تصح، لا تصح الصلاة خلفه لأن وضوءه باطل، وبالتالي صلاته باطلة لأنه لا يغسل قدمه، هم يمسحون على القدم، فلا تصح الصلاة خلفه لأن صلاته باطلة أصلا، لأن وضوءه باطل.
Abin da yake cewa shine sallah a bayan ɗan Shi'a batila ne, bata inganta ko kuma bata inganta ba, ko bai inganta ba kai sallah a bayan ɗan Shi'a. Menene dalili? Shine alwalarsu ba daidai take ba, gurɓatatta ce. Bittali abin da zai biyo baya shine duk wanda ya kasance alwalarsa ba daidai take ba, to ai kaga kai tsaye sallarsa ma ba za ta zama daidai ba, saboda sallah ba ta inganta sai da ingantacciyar alwala. Da haka tun da ba su da alwala, alwalarsu ba daidai suke yi ba, to tabbas bai halatta kai sallah a bayansu ba, domin ba su da sallan. Kai kuma ba za ka bi wanda sallansa ba ta inganta ba a matsayinka na wanda kake so kai kuma sallanka ta zama ingantacciya. Wannan shine falsafa da take cikin maganarsa. To bari ku ji bidiyo na biyu.
الوضوء بمسح الرجلين أم غسل الرجلين؟ القرآن يقول: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. بالمناسبة في ثلاث قراءات أخرى وأرجلكم. والإمام علي في البخاري، الإمام علي أتي له بوضوء فغسل وجهه، في البخاري مش أي كتاب، فغسل وجهه ويديه، وراح قايل ايه النسخة اللي موجودة؟ لو انت رحت على النسخة اللي موجودة في مطبوعة هتلاقيه بدل ما يقول مسح راسه ورجليه هيقول وذكر راسه ورجليه. هتلاقي يقول لك في النسخة المخطوطه ومسح راسه ورجليه. يبقى الامام علي، يبقى لو واحد فينا، في حد بيفهم اكتر من الامام علي يا ناس؟ يا ناس في حد بيفهم اكتر من الامام علي؟ الامام علي بيتوضى بيغسل اتنين ويمسح رجلين.
A bidiyo na biyun nan dukansu da na farkon da na biyun kuka kalla, kun san wayannan mutanen ba 'yan Shi'a ba ne, domin ba su yi sifa da sifofin Shi'awa ba. Na farko kenan. Sannan abin da shi na biyun nan kuma yake cewa shine Imamu Ali alaihi salatu wassalam yana nan a cikin littafin Ahlus Sunna kamar yadda ya kirari ma ya ce a Sahihu Bukhari ne ko Muslim, yake cewa Imamu Ali alaihi salatu wassalam, ko in ce Sayyiduna Ali ta yadda kowa zai fi fahimta, khalifa na huɗu a cikin khalifofi a wajen Ahlus Sunna, khalifa na ɗaya a cikin imamai a cikin wato a wajen Shi'a. To wannan Imamu Ali, wannan Sayyidina Ali ya kasance yana alwala ne ya wanke fuskarsa da hannunsa ya kuma shafi kansa da kafansa. Har yake ƙara da tambaya, shin kai kafi Ali sani ne ko Ali ya fi ka? Da Ali zai shafa kai kuma ka me, kai kuma ka wanke. Idan ilimi ne da kai ka san kaf sahabban Annabi babu wanda ya kai Imamu Ali alaihi salatu wasalam ilimi, babu wanda ya kai shi ilimi ta kowane fanni. Ka sani, ka je ka tambaya. An zo da yawan tambayoyi lokacin su Abubakar da su Umar da su Usman, wurarensu a matsayinsu na jagororin musulmai. Wasu Yahudawa ko Isra'iliyawa za su zo da tambayoyi ya ƙure, su ce in an ba su amsa za su musulunta, in ba a ba su ba kuma to ba za su musulunta ba. Amma sun zo da tambayoyinsu ne domin su musulunta. Ka tambaya guda nawa ne aka zo da ire-iren wa'annan tambayoyin, Abubakar ɗin yake sawa a nemo Ali domin shi ne kaɗai zai iya ba da wannan amsa saboda ya fi su ilimi. Guda nawa aka zo Umar ko Usman dukansu suka gaza amsawa, suka sa aka nemo, sai dai aka nemo Imam Ali alaihi salatu wasalam ya ba da amsa akan irin wa'annan tambayoyin. To ashe idan Imam Ali ya fi kowa sanin addinin musulunci nan bayan manzon Allah, ya fi kowa ilimi akan addinin musulunci nan bayan manzon Allah, kuma sai ya kasance yana shafa, to kai me ya kamace ka? Ba mu ce wanke kafa ɓata alwala ba ne ko yana gurɓata alwala, ko waɗanda suke wanke kafa ba su da alwala, ba mu ce haka ba. Amma dai kai yanzu a babul aula ka ji yadda Ali yake yi, kuma ka san yadda Ali yake hatiman koyarwar Annabi shine abin da ya zo na garanti, shi yafi kowane ma garanti cewa wannan al'amarin daga Annabi ne. Abinda Imam Ali ya aikata a musulunci wannan yana ba garantin jawazinsa ba tare da koyan ko kwanto ba. To yanzu kai a babin aula wanne kake ganin ka fi samun natsuwa da yaƙi, wanne ya fi ya baka natsuwa da yaƙini akan daidansa, Ali ne ko saura? To shi yasa nace ina so a yi alƙalanci domin ku tabbatar. Na san ina magana ne da masu hankali. Daɗin abin maganar duka ba daga bakin Shi'awa ta zo ba. Wancan ya ce bai halatta ba saboda alwalansa ba daidai ba ne. Me dalilin sa? Saboda suna shafan kai da shafan kafa, alhali shafan kai ne da wanke kafa a wajen shi. A nan gurin kuma an ce Imam Ali yadda yake alwala kenan. To ɗayan biyu, ko ɗaya ya yi ƙarya, ɗaya ya faɗi gaskiya. Wannan shine, ko kuma Ma'anan shi shine ko dai na farko mai cewa alwala ba daidai ba ne saboda ana shafan kafa ya zama ya faɗi gaskiya, na biyun yayi ƙarya, ko kuma na biyun ya faɗi gaskiya, na farkon yayi ƙarya. In dai ana so a kauce ma wannan ne. Amma idan ba haka ba, to lazim ne ya zama ka ɗauki aikin Imamu Ali gaban na kowa bayan manzon Allah, saboda ya fi kowa sanin addinin. Wannan kuma babu mai shakka ko kokwanto a cikinsa. Don haka ku yi mana alƙalanci.